Bazazzagi bai isa ya ce ba Kano ba gwari ba, ba Kano bai isa ya ce ba zazzagi ba gwari ba, sai dai wasa an suna yi. Amma dai a ka'idar Hausa ba zazzagi ba gwari ba ne, ba Kano ba gwari ba ne, duk cikinsu kowa menene Bahaushe ne. Mun fahimci wannan da kyau? Me wannan magana take nufi? Sahabbai da ka gansu dukkansu ba iri ɗaya ba ne fa. Yanzu Umar Balarabe ne, amma ba ƙabilar su ɗaya da manzon Allah ba, ba irin larabcin su ɗaya da manzon Allah. Manzon Allah ba Quraishe ne gaba da baya, Umar ko ba Quraishe ne amma na kwari, na Adawi, al'adawi. Abu Huraira ko gaba ɗaya shi ba ɗan ƙasar Saudiya ba ne ma, shi mutumin ƙasar Yaman ne Abu Huraira. Kamar Jabir ne mai kira'a, Jabir ba ɗan Saudiya ba ne, Jabir ɗan Yaman ne. To akwai kalmomin da Balarabe na ƙasar Saudiya in ya faɗa, na ƙasar Masar ba zai gane ba. Mun fahimci wannan da kyau? To yanzu in aka rubuta rubutu da kananci aka ce ba zazzagi ya karanta, zai ba shi wahala fa. A ce matata ta haihu sau 5, ba zazzagi sai dai ce matana. A to to ga ganin ga Allah yana jin gani ma ba zazzagi ne. Eh eh a mun fahimci wannan da kyau. Saboda haka mu kiyaye. Sai Allah ya saukar da Qur'ani da duk yadda suke larabci. Yanzu kun ga Abu Huraira shi ya ruwaito qira'ar Warshi, riwayar Warshi Abu Huraira ya ruwaito ta. Irin su in suka zo da larabci sai su ce maka ha'ula'il laulad, sai su alardu kulluha masjid. Su ba za su ce al'auladu ba, za su iya sa al sannan su sa alhamza ba, ba ta faɗo a bakinsu. Kamar misali mutumin ƙasar Sokoto ne, ba zai iya cewa kafin ba, fa ta ne wahala, sai dai kahen ba zan fare kenan, ba zan fare ba. Sakwace zai ce kanda. Gashi na mawaƙi ya ce kanda musan kowa kai mun ka sani Sardauna, kanda kafin kenan. To kaga kowa in aka ce yanzu ya ɗauki irin yaren shi sai Ƙur'ani ya fi mai sauƙi. To don haka Ƙur'ani kuka ji wannan bambancin duk gaskiya ne. Wata ran Sayyidina Umar yana sallah sai ji wani yana karatu ba irin nashi ba. Da ya idar da sallah ya tsaya ya ce kaman taɗiya mutumin ya faɗi, ya ce sai na haƙura. Yana gama sallah sai na ci kwalashi. Ya ce malam lafiya? Ya ce ina lafiya, kana karatun Ƙur'ani ba daidai ba. Ya ce to ka sake ni mana. Ya ce ina. Ya kai shi gaban manzo Allah, manzo Allah ya ce saka shi. Manzo Allah Umar ya sake shi. Ya ce ya manzo Allah, yana karanta Qur'ani ba irin yadda ka koya min ba. Ya ce kai kai miji. Umar yayi, manzo Allah ya ce haka aka saukar. Kai bawan Allah yayi, manzo Allah ya ce haka aka saukar. Ya ce an saukar da Qur'ani da harafi bakwai. Harafi bakwai ɗin nan ba ƙira'a bakwai ba, karatu iri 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 bakwai. Cikin bakwai ɗin nan ne annabi ya ɗau ɗaya, shine ɗayan ne biyu ya kaso haka. Me ake nufi yanzu in ka je Zaria, zage-zagen da ke Zaria kakab ba irin zazzaganci ɗaya suke ba, haka Kanawan da ke Kano kakab ba irin kananci ɗaya suke ba. Wani bakanan bai iya faɗin sha, sai dai ce shayi, shayi, zan sha shayi. Allah, wani magana sai dai ce maka zan sha shayi. Sai to amma dai me Bakano ne ko kuwa ko Bakano ne dai, ka gani in ka zo ka samu wani bakanan ba zai iya cewa shehi ba, sai ya ce sheshi, sai ya ce sheshi ya ce ba zai iya cewa ba. To ka gani a Kanan ma haka, a ƙasar Sokoton ma haka, a Zazzau ɗin ma. To sai ya zama a cikin larabci ɗaya sai kasu kashi-kashi. Don haka kun ji rahama Alƙur'ani. Wannan kenan. Annabi ya gama karatun sura jama'a, ai karatun Fatiha, karatun Fatiha farilla ne a sallah. In annabi ya gama karatun Fatiha yana cewa amin. To kalmar amin ana janta. Haka mai riwaya yake annabi yana janta kuma ya ɗaga muryar shi. Don haka aka zo sai a ce amin. Wasu sai suka ce za a ja ƙarshe ne banda farko, sai a ce amin.
Sai aka ce eh, inda ƙira'a ce sai a bi ka'idar tajwidi, saboda ainihin haka maddojin suke. Amma wannan kalmar ce mai riwaya ya ce annabi yana janta, don haka aka ce sai ka jata. Haka al-Imam Nawawi ya faɗi a cikin littafin shi Tahzibul Asma'i wal Lughat. Dan haka in ka zo sai a ce amin da ƙarfi kuma a jata, da liman da mamu haka za su faɗi a lokaci guda. Manzo Allah ya ce in aka faɗa tana ɓata wa Yahudawa rai, saboda ƙarshen Fatiha ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah kaka sa ni hanyar Yahudawa da Nasara. Haka liman ya ce, sai mamu suka ce amin, aka ce wannan tana ɓata wa Yahudawa rai. Jama'a, ina fatan mun gane wannan. Bayan an yi amin a sallah, ba wani shiru da ake yi wanda za a ce wai a yi shiru ma su karanta Fatiha. Wannan shiru ɗin bai tabbata a hadisi ba. Wannan bayani ya zo a cikin littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa. Idan ainihin liman ya wannan amin ɗin, to sai kuma karatun sura a sallah. A taƙaice, saboda yadda lokaci ya taho, za mu ƙarasa a gurguje kamar haka. Karatun ainihin sura a sallah, annabi yana duban yanayin jama'a. Wani lokacin ya tsawaita, wani lokacin ya gajarta, wani lokacin ya taƙaita. Amma wani lokacin annabi in ya zo masallaci da nufin zai tsawaita karatu, aka ce in ya ji kukan yaro, wata mata ta zo da ɗanta ɗaya tsandare da kuka, annabi sai ya yanke sallah, sai ya taƙaita karatun saboda tausaya wa uwar da yake, saboda uwa in ɗanta na kuka ba yadda za ta yi da shi, akwai jin zafi gare ta. To daga wannan ne sai annabi wani lokacin ya taho da nufin zai dogon karatu sai ya taƙaita. Abu na ɗaya kenan. Wani lokacin tari yakan sa ya taƙaita karatun sallah. Ya fara karatu, ya fara karatu, sai tari ya zo, sai ya taƙaita. Wani lokacin annabi yakan taƙaita karatun sallah saboda kasuru. In sallah kasuru ce, annabi yana an yi tafiya, an ce an rage sallah daga raka'a huɗu ta zama biyu, to karatun ma sai annabi ya taƙaita shi. Sannan annabi yawa limamai wasiya, ya ce duk sanda ka zo za ka yi limanci, ka rinka tunanin a bayanka akwai tsoho, akwai wani mai buƙata, wani ya zo zai wuce ne sai ga ana sallah, sai dan tsaya, to kaka ja sallah da yawa. Wani kuma rago ne, wani yana da saurayi ne amma rago ne, da an daɗe a tsaye sai yana jin yunwa ko yana jin jiri ko yana jin fitsari ko makamancin haka. Da sai annabi ya ce limamai sai su ainihin dubi yanayin jama'a. Don haka mu kiyaye wannan jama'a. Idan annabi ya gama karatun sura, sai ya ɗan yi shiru gwargwadon yadda numfashin shi zai natsu, sannan sai ya ainihin ɗaga, sannan sai ya ɗaga ainihin hannun shi, sai ya ainihin yi daidai da kafaɗu ko kuma daidai da kunnuwa, sannan sai ya ruku'u. Wato misali a ce ya gama qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To yanzu me ya rage? Sai ruku'u ko? Dama hannun shi yana ƙirji, to sai sake ɗaga hannun shi daidai da kafaɗa haka ko kuma haka, sannan sai ruku'u. To a wajen ruku'u yatsunka ana son ka baza su ne akan gwiwarka kamar za ka yi daƙuwa, haka ake yi. Mu duba da kyau, ba a ainihin yin haka, haka ake yi. Jama'a sun gane wannan da kyau? Haka ake yi, sai a baza su. In ka baza su ɗin nan, ana neman ainihin idanuwanka. Dama tun da ka kabbarta sallah ana son idan ka ya rinka kallon daidai inda za ka yi sujuda. Mu kiyaye wannan jama'a. To ko da ka zo ka yi ainihin ruku'u haka, har yanzu ana nan ana son idan ka yi ci gaba da kallon inda kake ainihin inda za ka yi sujuda. Yatsunka kuma kar ka manta ka ji abin da aka ce. Ina fatan mun gane. Sannan har wa yau aka ce maka bayanka ana so ya miƙe tare da kanka. Karka sun koyar da kanka haka, ka yi doron mage, kar ka yi haka. Mun gane? Kar kuma ka ballake kanka haka a ruku'u haka. A'a, so ake bayan ka yi flat haka, ka tafi tare da kanka da ainihin bayanka. Sannan hannayenka nan su bubbuɗe, kar ka yi haka. A hannayenka su buɗe.
Don haka kar mutane su zo yin ainihin ruku'u mutum ya haka kamar yana jin sanyi. A'a, haka za ka bubbuɗe hannayenka, bayanka kuma ya miƙe. Aka ce kamar a kawo wani baho ko wata ƙwallo bol haka a aje a bayanka ta tsaya, saboda yadda ka miƙe bayanka. A cikin ruku'u ɗin nan an samu annabi yana zikiri, yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, yana faɗi so uku ko kuma fiye da uku. Don haka jama'a su kiyaye, akwai kuma wasu zikirorin daban za ka iya yi. Ina fatan mun gane wannan. Bayan wannan sai kuma annabi ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida. Ita sami Allahu liman hamida ana faɗinta ne sanda ake ɗagowa haka, sami Allahu liman hamida. Ba wai za ka faɗe ta ba ne sami Allahu liman hamida haka, a'a, zaka kana ɗagowa kana faɗarta haka, sami Allahu liman hamida. Mun gane wannan da kyau? Idan ka tsaya daidai sai kuma ka ce rabbana walakal hamdu, ko Allahumma rabbana walakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Duk wanda ka faɗa daidai ne. Kuma jama'a su kiyaye, da liman da mamu da mai sallah shi kaɗai da namiji da mace, haka za su haɗa waɗannan biyun duka su faɗa. Sanda za ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamida, kai liman, sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu ma sanda zai ɗago sai ce sami Allahu liman hamida, sanda ya daidaitu sai ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan shine abin da ainihin tattarawa sunna ta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Mun gane wannan da kyau? In ka gama daidaituwa ka ce rabbana wa lakal hamdu ɗin nan, to akwai abu guda ɗaya, shine yayin da kake ɗago wannan ana so za ka ɗago tare da hannunka haka. Mun gane? In kana ɗagowa sami Allahu liman hamida, mun gane wannan, Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To akwai addu'a da ake: mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, ahla as-sana'i wal majd, ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd, Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan addu'a mai yiwuwa za ga ta yi tsawo da yawa, haka manzo Allah yake. Sai ka samu liman ko wani malami sai ya kwafe maka. In ya ce sami Allahu liman hamida, ma'anarta Allah ya ji wanda yake gode mishi. A ɗazu a farkon sallah ba ka ce alhamdulillah ba? To yanzu da ka ɗago shi ne ka ce sami Allahu liman hamida, haƙiƙa Allah ya ji wanda ya gode mishi, ya ji ka kenan. Sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take. Sai ka sake ɗaga hannu. Kun san ma'ana ɗaga hannun nan? Malaman fiqh suka ce ɗaga hannun nan kamar soja ne da yake wa ogan shi saranda yake sara mishi haka. Wato kai in kai haka, in soja haka yake yi, to kai haka kai wa Allah. Kai biyu duka ka sara wa Allah, da kai da soja wa yafi? Kai ka fi kenan, tunda shi haka yi wa ogan shi, kai ko da ka tashi haka kai wa naka. Dan haka aka ce duk mutumin da ya ɗaga hannu haka a sallah, duk ɗaga hannu ɗaya sai an rubuta ma lada 10. 10 ɗin nan sai a ninka shi so 70. 70 ɗin nan sai a ninka shi kuma ba iyaka. In kai ɗaga hannu a farkon sallah sai a sa 10, 10 nan sai a ce times 70, sannan sai kuma Allah ya ƙara maka abin da ya so. Ina fatan mun gane. In ka sake tafiya ruku'u ka ɗaga haka, in ka sake ɗagowa daga ruku'u haka, duk inda ka ɗaga hannu a sallah sai an rubuta maka. Haka al-Imamu Ali ibn Abdullahi ibn al-Madini, malamin Bukhari, ya faɗi, kamar yadda Bukhari ya ruwaito a cikin Juz'u Raf'il Yadayn. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sannan idan ka ainihin faɗi wannan zikiri, to sai sujuda. Ta iya yiwuwa ka ce me ma'anar wannan zikirin? Aka ce ai da ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi. Godiyar da kake wa Allah, sai ka ce ya Allah, godiyar da nake maka wadda za ta cika sama da ƙasa, wa mil ma ita min shay'in ba'd, godiyar da za ta cika tsakanin sama da ƙasa, bayan ainihin wato ta cika sama, ta cika ƙasa, ta cika kuma ma tsakanin sama da ƙasa, ta cika kuma ma ko menene bayan haka. Ahalar sana'i wal majidi, Allah kai ka dace a yabe ka, kai ka dace a girmama ka. Mun fahimci wannan da kyau? Ahalar sana'i wal majidi, Allah kai ne ka dace a girmama ka, kai ka dace a yabe ka. Ina fatan mun gane wannan.
Hamdan kafiran tayyiban mubarakan fi hamdan kafiran tayyiban mubarakan Allahumma sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abd. Allah kai ka dace da duk abin da bawa yake game da kai na yabo, ka dace da shi. Ahaqqu ma qala al-abd ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abd. Allah duk irin yabon da bawaye maka ka dace da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mu kiyaye wannan addu'a, akwai zikiri mai girma a cikinta. Dubi abin da kake cewa: mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd. Ya Allah, duk mu bayinka ne. Wa kulluna laka abd, dukkan mu bayinka ne ya Allah. To abin da ake so, waɗannan kalmomin in kana faɗan su zuciyarka ta rinka tunawa, ka rinka gane ma'ana abin da kake cewa. In baka samu dama iya wannan ba, in ka ɗago daga ruku'u kai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce hamdan kafiran tayyiban mubarakan fihi, godiya mai yawa da albarka ta tabbata ga Allah. Yayin kai haka, wani mutum da ya haka manzon Allah ya ji sai da ya ce na ga mala'iku 30 da wani abu suna gudu su sauri su kai wa Allah saboda girman ladanta. Ina fata an gane wannan. Wannan in kai haka sai me kuma? Sai sujuda. To a nan ne wasu malamai suka ce yanzu tun da ka ɗago daga ruku'u, suka ce sai ka saki hannunka. Wasu malamai suka ce a'a, in ka so za ka iya mai da hannunka ƙirji. Wasu malamai suka ce duk ma dai wanda kai a wannan wurin babu matsala, amma mu mun fi ganin dacewar mutum ya mayar da ainihin hannun shi ƙirji. Wannan shine ainihin abin da Allamatul Jazira bin Baz ya tabbatar a littafin shi da kuma ainihin As-Sindi a cikin littafin shi da ya musamman akan ainihin wannan matsala. Sai dai ita wannan matsala ta in an ɗago daga ruku'u a mai da hannu ƙirji ba matsala ce mai zafi ba. Ko da mutum ya ɗago daga ruku'u sai kaga ya saki hannun shi, ba matsala. Ko kaga mutum ya ɗago daga ruku'u ya saki hannun shi, ai ya runguma hannun shi, daidai ne, ba matsala insha Allah. Saboda haka mu kiyaye wannan. To yanzu ya gama ɗagowa daga ruku'u sai sujuda. To sujudan nan in zai tafi, aka ce hawa yau ana so ya sake ɗaga hannun shi haka daidai da ainihin abin nan kunnuwan shi ko daidai da kafaɗin shi, sannan sai ya tafi sujuda. Sujuda in za a tafi ba a tafiya da gwiwa haka kamar yadda za ka ga wasu suna yi. Malamai suka ce hadisan da suka ce in za a tafi sujuda a tafi haka ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shine tafiya sujuda da hannu. Don haka in za ka tafi sujuda sai ka ainihin rinka tafiya sujuda nan da ainihin hannunka. Ma'ina me ake nufi kenan da wannan? Shine sai ka ainihin rinka tafiya haka da hannu, hannu ya fara ainihin sauka, sannan ainihin sai ƙafarka sai ta ainihin sauka. Mu kiyaye, hannunka haka, sannan sai gwiwa ta sauka. Ina fata an gane wannan. Hannayenka da za su sauka a wajen sujuda ana so su sauka ne a mummiƙe kamar yadda ka yi a ɗazu. Kakka baza su kamar ainihin kana yin dakuwa. Sannan ko a ƙasa ne, musamman ranar Juma'a ko masallaci ya cika, kakka ji kyamar taɓa ƙasa ka je kana haka kamar kana sa hannu a kashi. A'a, ka sa su a ƙasa. Waye ya baka kuɗin da ka sa man shafawa? Ba Allah ba? To sai kai mai sallah ya hana ka? Ai ka ga ba wani maneji, ka saki jikinka ka bauta wa Allah. Kuma in ka mutu ina za a saka? Ba da man shafawan da komai za a manta a aje gefe guda a saka a ƙasa ba? Saboda haka ka shafa man shafawa, ka shafa turare, in ka zo sa hannun a ƙasa haka. Masallacin manzo Allah ma shi bai samu gatan waɗannan abubuwan ba. Manzo Allah har ya mutu a ƙasa yake ake sallah a masallacin shi, ko tabarma ma bai sa ba shi. Ina fatan mun gane wannan. Saboda haka hannu ya kasance haka, kar ka matse hannayenka haka, za ka ɗan ware hannayen saboda ka samu wurin inda za ka ɗora kanka wajen sujuda. Ko dai ka ɗora kanka a tsakiyar tsakanin hannayenka haka. Jama'a an gani? Haka a tsakanin hannayenka, ga hannayenka sai zama kanka na tsakiya. Ko kuma hannayenka su ɗan jawo baya kaɗan Hannayenka na daidai kafaɗunka, sannan sai ka aje kanka haka wajen sujuda. Sannan abu na gaba, ka buɗe hannayenka, kakka matse su haka. Aka ce sai dai a cikin taron jama'a ne, wurin kuma kakka matsa jama'a, ka babbanke jama'a duk kai kai haka. A kai haka. Sai ka ainihin sa hannayenka yadda ba za ka takura jama'a ba. Amma kana sallah ya zan akwai yalwata ko kuma kai kaɗai ne, to nan sai kai haka, sai ka buɗe hannayenka haka, ka buɗa su. An gane? Ka buɗa haka, ka buɗa su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gwiwoyinka ka tabbatar sun sauka ƙasa. Hancinka da goshinka ya taɓa ƙasa. Malaman fikin suka ce idan hancinka ka zo sujuda an bai taɓa ƙasa ba, baka da sallah. Kakka rinka wayo, ba a yi wa Allah wayo. Wai kai saboda kana ganin cewa ai wannan hanci na mai kyau saboda Allah, a'a, goshinka bai hafa hancinka kyau ba. Kawai ba wani abu, kawai kwanta ka gaida Allah sosai. Mun gane wannan da kyau jama'a. Sannan ƙafarka, yatsun ƙafarka ga yadda ake so su kasance shine su fuskanci alƙibla. Kakka sa su haka kana wasa da su, ka san wani sai ga yana haka. Ba haka ake, a'a, so ake yatsun ƙafarka ainihin ka sa su su ainihin durmusu a ƙasa haka. An gane? Haka. Haka ake lankwasar da su, su ma su kalli alƙibla. To sai ka kawo su sai ka haɗe su haka, kaka wara haka. Haka Aisha ta ce manzo Allah yake haka. Kun ga haka ko? Sai a haɗa diga-digai haka. To sai mutum ya sujuda. Ina fatan kun gane haka, kun ga yadda na haɗe su ko? Ba haka ba fa. Haka ake haɗawa, haka yatsu haka ake haɗa su. Haka Aisha ta ce manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Abu Humaydin ya ce kuma manzo Allah na kwantar da yatsun su kalli haka gabas alƙibla. Mun gane wannan? Sannan wannan kafa taka nan cinyarka ga yadda ake gane sujudarka ta yi ko ba te ba. Shine ana son cinyarka ta tsaya straight sama, kar ta yo baya, kar ta yi gaba, sai dai ta tsaya a tsakiya. Mun gane wannan? Ina fata an gane. Idan kai haka to sujudarka za ta zan ka ainihin wato yi abin da ya kamata kenan. A ƙarƙashin haka sai sujudarka ta waye gari ka yi ta a haka kenan. Kun ga a aikace. Yanzu ga yatsunka ka fuskantar da su, ga waɗannan na hannu duka ka sa su, ka haɗe nan, sai kawai sai ka yi haka. Ina fata an gane. Kun ga in kai haka ƙafarka ta kwanta ko? Ko? An lura da kyau jama'a, ƙafarka ba ta kwanta baya ba? To ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka, kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita, ka yi a tsaka-tsaki haka. Kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka. A'a, tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka, haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzo Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ba ai kun ga yanzu ba lokacin sallah ba ne ba, gashi ƙarfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba sai su je su tara mutane a masallaci, su ce ku zo mu koya muku sallah manzon Allah, duk da ba lokacin sallah ba ne. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan aka ga sallah ta yi kyau, komai ya yi kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so uku ko fiye da uku, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta alkur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da yafi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a Ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi. Amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karanta, sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka, sai ka shigar. Dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda biyar ko guda bakwai ko fiye da haka. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace, ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillahi, sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci. Akwai su, akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin ƙasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa, wani babban malami ne a Kano, ya fassara ta. Akwai kuma talhis, summary na ita talhisi na sifatin salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami, shi kuma a yan wanda yake karantarwa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema, sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya Larabci, dan abu da Larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka ji, ka gama zikirorin nan, sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda, wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka, Allahu akbar, sai kai haka. Wajen kabbara ɗagowa daga sujuda, in ka so ka iya kabbara ka tun daga sujuda, ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗago, sai ka yi zamanka. Ko kuma ka yi haka, Allahu akbar, sai ka zauna. Duk wanda ka yi ya tabbata. Mun gane wannan? Ɗaga hannun nan in kai yayi daidai, in kuma baka ɗaga ba a nan babu komai. A tsakanin sujuda guda biyu annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Saboda shi manzo Allah duk harkar shi addu'a ce, ibada ce, zikiri ce, istighfari ne. Wani lokacin sai ya rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli ghafirli, ko Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli, ko Allahumma ghafirli warhamni wajbirni warzuqni wa'afini. Allah ka gafarta min, ka ji kaina, ka bani arziki, ka yafe min laifuffuka na, duk asarar da ne Allah ka mayar min. Irin addu'o'in manzo Allah kaɗan daga ciki fa kenan. In ko karanta littafan can za ku ga addu'o'i iri iri. Ina fatan mun gane. Sannan sai annabi ya sake ɗaga hannun wani lokacin, sai kuma ya sake yin sujuda kamar yadda ka ji mun yi ɗazu. Don annabi ya wannan ya gama sallah kenan, ya gama raka'a farko kenan, sai ɗagowa zuwa raka'a ta biyu. To in annabi ya tashi ɗagowa zuwa raka'a ta biyu, a ƙashin gaskiya baya miƙewa tsaye kai tsaye. Ya kamata jama'a su gane wannan. Hadisan da suka zo cewa annabi yana tasowa daga sujuda haka, waɗannan hadisai ba su inganta ba. Malamai suka bayyana cewa ba su da asali. Kun san matsala ta faru a addinin musulunci, shi yasa malamai suka tsaya suka tsara ilimi na hadisi, wanda da shi ne suke iya gane kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne. Sai kaga ka riƙe abu shekara 30, sai malamai suke ba daidai ba ne saboda kaza, saboda kaza. Shi hadisin da yake cewa wai annabi na tasowa haka kai tsaye, wannan hadisi ainihin hadisi ne munkari, wato hadisi ne wanda yake wani maƙaryaci ne ya ruwaito shi mai suna Al-Khasibu ibn al-Jahadar. Imamu Ahmadu dan Hanbali ya ce maƙaryaci ne, Yahya ibn Ma'in ya ce maƙaryaci ne, al-Imamu Daraqutni ya ce maƙaryaci ne, Imamu Nasa'i ya ce mutumin banza ne. Kun ji irin kalmomin da malamai suka faɗi akan shi, don haka suka ce ba za a karɓi maganar shi ba. Don haka sai aka samu mutanen kirki sun ruwaito cikin Bukhari da Muslim cewa an annabi ya ɗago daga sujuda ta biyu sai ya koma ya zauna haka. Wannan ainihin zama haka manzon Allah yake. Sahabbai guda 15 suka ruwaito haka daga manzon Allah. Mutum 15 suka ruwaito cewa manzon Allah yana yi kuma ya ba da umarni a yi. Wannan zama shine su malaman fiqh suke kiran shi jilsatul istiraha. Wannan suna a ƙashin gaskiya ba wai su sahabbai ne da malaman da suka sa mishi ba. To wasu suna amfani da an ce zaman hutu sai mutum ya ce to ai ni ban gaji ba.
A'a, wannan wato wani ɗan dabara ne irin na malamai suka ɗan sa mai sunan haka, ba lallai ya zama wannan sunan shi ba. Shi dai manzon Allah yana yi. Wasu suka yi dabara suka ce wai sai da manzon Allah ya tsufa yake, aka ce a'a, dama haka manzon Allah yake sallah. Haka Abu Humaydin ya ce tun da manzon Allah yake dama haka manzon Allah yake sallah. Sahabbai wajen 10 suka ce kayi gaskiya. Ina fatan mun gane. Manzon Allah ya koyar da salatu tasbihi. A cikin salatu tasbihi zan zo da ita, zan rufe mana wannan darasi yau insha Allah. A cikin salatu tasbihi manzon Allah ya koyar da irin wannan zama. To wannan zama sunna ce mustahabbiya, maza da mata da yara da manya a rinka rayawa. Sai dai ina ana dan samun matsala in yau aka karantar da abu za ga mewa baka dan saba ba, liman ya taso ya zauna, wani lokacin kai sai ka taso ka dan ainihin yi haka, aka ce duk ba komai, sai ka dawo sai ka dan zauna din. In ka dan zauna din sai ka yunkuri sai ka tashi. To a kaddara sai ka je kana bin limamin da shi baya yi, aka ce ba komai, za ka bi shi sallah, mustahabbi ne, ƙarin lada ne. Kamar mutum ne ya sa taguwa da wando da komai da komai, ya shafa man shafawa, in bai sa turare ba in ya fita sai ɗan sanda ya ce koma gida? A ɗan sanda ba zai ce ka koma gida dan baka sa turare ba ko? Eh to ashe kyautatawa ne, amma in ka sa turare fa kai kanka zaka ji ka fi canza tafiya. To haka aka ce jilsatul istiraha sunna ce. In liman bai yi ba, kai in ka ɗago sai ka ɗan zauna, sannan sai ka yunƙura sai ka tashi. Ta iya yiwuwa kai sai ka ga wani limamin yayi, sai ka ga wani mutumin shi kuma in ya taso sai ya miƙe. Aka ce duk babu komai, amma abin da aka fi so, tunda manzon Allah ya yi umarni da ai koyi da shi, abin da ake so shine kowa ya yi. Ina fatan jama'a sun gane, kowa ya yi. Saboda haka jama'a mu rinka raya wannan, Allah zai ba mu ladan mun yi, mun koya wa 'ya'yanmu, mun koya wa matanmu. Dan da Allah ya ce mu yi sallah, mu umarci matanmu da 'ya'yanmu, yana nufin irin sallar manzon Allah. Kuma sahabbai suka ce haka suka ga manzon Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira jilsatul istiraha. Wajen tashi kuma an ce annabi yana tashi da hannun shi ne, annabi baya tashi da gwiwa. Ba wai haka annabi yake tashi ba haka, a'a. Za ka ga wasu in suka gama tahiya in za su tashi sai ka ga sun tashi haka. A'a, annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi da hannu, hannun kuma in zai tashi yana tashi da shi a cura ne haka, a dunkule haka. Ainihin sahabbai suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake haka. A hankali ake yin abubuwan. Wato wani lokacin abin in ka ɗauke shi da zafi ne sai ka kasa yi. In ka tashi ka naushi ƙasa haka, to yake ka naushe ta saboda Allah? Sai ka ce ka ai abin da wuya, to a naushin ta kai ai ramawa ta yi. Mun fahimci wannan, amma a hankali ake yin abin haka. To amma wani malam sai ka ga sai yayi wani kutufu haka, sai ce kai malam ai abin da wuya. To ai ba haka malam yake kai ba, wannan kai ka ƙara ba shi a cikin karatu. Haka zaka kana zaune ka gama tahiya, ka gama jilsatul Isra, sai ka ainihin haka a hankali sai ka tashi. Shikenan haka ake yin sallah, a tsanaki ake, ibada ce, kana gaban Allah ne, wanda ka sallaha zaka yi da gaggawa. Wannan sunna kenan. In mutane sun gane waɗannan bayanan, to an gama raka'a farko kenan a sallah. Raka'a ta biyu ma haka zaka yi ta. Bambanci kawai shine wajen zaman sallah. Yanzu abin da ya rage zan siffanta mana kenan. Zaman sallah iri uku ne. Sallah tana da zama iri uku. Duk za mu siffanta waɗannan zama insha Allah. Akwai zaman da ake kira iftirash, akwai zaman da ake kira at-tawarruk, akwai zaman da ake kira al-iqa. Zaman ainihin da ake kira al-iftirash da al-iqa, to shi ana yin shi a tsakanin sujuda guda biyu. Jama'a su kiyaye, a tsakanin sujuda guda biyu. Gashi kamar haka: idan kai sujuda farko, idan ka ɗago ta biyu, sai ka yi irin wannan zaman, kaga yadda gabanka zai kasance, bayan ka ga yadda zai kasance haka. Wannan kafarka, wannan ta hagu kenan, sai ka kwantar da ita haka, sai ka zauna a kanta. Wannan ta dama kuma sai ka yi mata haka, sai ka kafe ta. To haka ake yi. Don haka ku duba da kyau, kowa ya duba, haka ake yi. Haka ake yin aka yi sujuda ta ɗaya, to ta biyu sai a ɗago sai a yi haka.
Zaman da ke tsakaninsu. Wannan zaman za ka iya haka. In ba kai haka ba, in ka so tsakanin sujuda za ka iya wannan zaman haka. Ka haɗe ƙafafuwanka haka kan diddigenka haka, sai ka zauna tsakanin sujuda biyu, amma kaɗai ake yin irin wannan shi. Ka yi sujuda ɗaya, ta biyu, kafin kai sai ka zauna haka. In kai haka daidai ne, in kuma ka so sai ka yi haka. Da namiji da mace duk za su iya yin haka, kuma za su iya yin haka. Ina fatan jama'a sun gane.